Babu wani titi a Kano wanda mai girma gwamna da bai farke shi ba a Kano Central ɗin nan gaba ɗaya, Metropolitan ɗin nan. Babu wani kuma inda za ka je local government guda baka tadda aikin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba, babu wannan local government ɗin. Don haka muna yaba masa, muna yaba masa akan wannan ƙoƙarin da yake, kuma muna so ya duba wannan shugaban ƙaramar hukumar tamu bisa abubuwan alkhairin da yake, ya kalli abubuwan da yake yi domin ya ƙara ba shi gudunmawa don halinsu ya zo ɗaya da mai girma shugaban ƙaramar hukuma.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru su ido.
Eh, abin da yake tafe da ni abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, zan yi godiya ga shi mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha bisa ƙuduri ko a ce ayyuka gagarumai da ya shigo da su ƙaramar hukumar Fagge, wanda zai tallafa wa mata, maza, matasa, kowa dai da kowa zai amfani wannan romon dimokuraɗiyya. Wannan shi ake kira da na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha, muna maka godiya bisa wannan abun alkhairin da za ka yi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka maka martabarka. Akwai shi mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Honorable MB Shehu Damuna Baki Mugunta. Shi ma a baya na zo na yi program a nan gidan, wasu sai suka yi wa program ɗin wata iriyar fahimta. So ni abin da na ɗauka da shi Fagge 001 ɗin mai girma chairman, da shi mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha, da shi mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya, ni duk abu ɗaya na ɗauke su. Ni duk abu ɗaya suke a wajena. Kuma duk wani ɗan jam'iyya, in dai har ka yarda da cewar a jam'iyyar mu ta NNPP kake a ƙaramar hukumar Fagge, dole ka bi Barista MB Shehu, dole ka bi Honorable Tukur Muhammad. Duk wanda aka sani jagora ne, mai mulki ne ko mara mulki ne, ko a cikin caucus yake, dole ka yi masa biyayya. Na gaba da kai ne. Allah ne ya ce in Allah ya ba wa mutum ka bi, in kuma ka ƙi bi da wannan abin, jayayya kake yi da Ubangiji.
To amma ana ganin a baya kamar shi MB Shehu ba kwa shiri da shi ne, ko dan bai kira ku ba, ko dan wani abin yasa ba kwa fitowa ku yabi ayyukan da ya yi da wasu abubuwa makamancin wannan sai yanzu.
A'a, no, ba shiri ba ne ba ma yi da shi. Ba shiri ba ne ba ma yi da shi. In zan gaya ma wasu abubuwa, so tarihin yana da yawa. Alaƙa ta da MB ba alaƙa ba ce ba ma ta siyasa. Ya kamata mutane su fara kallon wannan. Alaƙa ta da mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya ba alaƙa ba ce ta siyasa. Da haka ni ba ni da wani say a kan shi wanda zan iya yin challenge. Ni al'umma nake jagoranta, al'umma kuma abin da suke so shi muke so. Kuma satin da ya wuce mun yi program, ya kira ni ya gaya min ya ji daɗi, ya gode, Allah ya saka da alkhairi. To wannan mu shine fatan mu a ƙaramar hukumar Fagge. Sannan kuma akwai mai girma shugaban ƙaramar hukuma, Damuna Baki Mugunta. Wannan ayyukan da na karanto ma, a kwana-kwanan nan za mu gayyace ku, ku 'yan jarida, ku je ku gani. In ka lissafa a kuɗin da gwamnatin jihar Kano take bayarwa na kowace ƙaramar hukuma wanda za su rubuta aiki a ba su wannan aikin. To mu a ƙaramar hukumar Fagge in ka lissafa ma kuɗin, sai ka ga cewar kamar mu bai ma kai ya kawo ba da za a iya yin wannan aikin, tunda renovating ne. To amma mai girma shugaban ƙaramar hukuma, saboda yana zaune da mutane lafiya, yana zaune da 'yan jam'iyya lafiya, kuma ya yi generating na local government, ya yi liaising, ya gyara tsarin fiye da yadda mutane ba sa tunani. A yanzu ambition ɗin shi a kai shine ɓangaren tenement rate ɗin nan ma, a yanzu maganar da nake ma, ya dawo e-payment a ƙarƙashin shi mai girma RO Dabarani, ya dawo e-payment, kaga an sabunta haraji. Sannan mu yanzu Fagge, ko Kano State Government bata ba mu kuɗi ba, za mu iya riƙe kanmu da haraji, saboda wannan system ɗin da aka ɗauko. In ka duba yanzu, zan gayyace ka makarantar Mai Ɗorawa ka je ka ganta, zan gayyace ka makarantar Kurna, nan ma ka je ka ga aikin, zan gayyace ka asibitin Ditu, nan ma ka je ka ga aikin.
ka ga zahiri. Zan gayyace ka Alfa, nan ma ka je ka ga aikin. Sannan banda drainage ɗin da ake yi a cikin ƙaramar hukumar Fagge, muna sharar kwata a cikin ƙaramar hukumar Fagge saboda wannan yanayin na damuna. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma ne ya fara ba da wannan dama. Kuma ni a ganina, kai zaka zo zaka shaida, ɗan jarida, cewar abin da na gaya ma a gidan nan gaskiya ne, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko hasidin ne kai iza hasada, mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya fi ka, ya fi ka. Ko waye kai, mai girma shugaban ƙaramar hukuma a gaba yake da kai. Abubuwan alkhairi ya ɗauko, dole mu masa adalci, mu bashi ya dire akan wannan abubuwan al'ummar da yake yi.
Wai ina batun saɓanin da ake na cewa 'yan yankin ku suna ganin cewa ayyukan ɗan majalisa gaba ɗaya ya fi ƙarfi a cikin Fagge, wasu kuma suna ganin cewa ayyukan ya fi ƙarfi a wancan yanki.
So mutane har yanzu abin da ba sa yi wa mutane adalci, in za ka yi wa shi ɗan majalisar tarayya a yanzu adalci, yana yin iya bakin ƙoƙarinsa, kuma ya ɗau arewacin Fagge da Fagge duk abu ɗaya a wajen shi. Wanda bai ɗauka ba, wannan ɗan adawa ne, ba za ka hana shi adawarsa ba. Dan mutum ya zo yana adawa, ka rabu da shi. Su yanzu wahala suke sha, gashin ƙuma suke sha. Mu ne muke jin gwamnati, mu ne muke gwamnati yanzu, kuma mun shirya ɗamara. 2027 shugaban ƙaramar hukuma zai kawo mana wanda muke so, zai mana aikin da za a bar legacy a ƙaramar hukumar Fagge. Gobe ma kuma idan Allah ya kai mu da ranmu da lafiya, mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya yi min alƙawari akwai bishiyoyin da ake bayarwa daga ma'aikatar agric nan, suna ba da wannan bishiyoyin domin a yi dashe. In ka kula, in ka bi titin Gamman House, za ka ga cewar wannan bishiyoyin sun shigo. Kuma wannan abu ne wanda mai girma gwamna tsarin Abuja ya ɗauko Kano, ba tsarin Kano ba, tsarin Abuja ya ɗauko Kano. Babu wani titi a Kano wanda mai girma gwamna da bai farke shi ba a Kano Central ɗin nan gaba ɗaya, Metropolitan ɗin nan. Babu wani kuma inda za ka je local government guda baka tadda aikin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba, babu wannan local government ɗin. Don haka muna yaba masa, muna yaba masa akan wannan ƙoƙarin da yake. Kuma muna so ya duba wannan shugaban ƙaramar hukumar tamu bisa abubuwan alkhairin da yake, ya kalli abubuwan da yake yi domin ya ƙara ba shi gudunmawa, don halinsu ya zo ɗaya da mai girma shugaban ƙaramar hukuma. Kamar yadda na gaya ma a wancan satin da ya wuce, na gaya maka na ce cewar muna aikace-aikace. Ka tambaye ni ka ce kuɗin ministry ne. Eh, na gaya ma daga ministry suke. To amma ministry wani kuɗi suke bayarwa a yanzu? Kuɗin renovating ne. Shi mai girma shugaban ƙaramar hukuma bai yarda da renovating ba. In ya je aiki ya gani, aikin da ka sani, ai kana da tarihin Audu Bako, irin aikin da Audu Bako yake yi, shi Salisu Usman Masu yake yi a ƙaramar hukumar Fagge.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, zan yi godiya ta musamman ga su jagororinmu na Kwankwasiya da su management na local government da shi mai gari wanda ya samu rakoni wannan waje. Akwai kuma shi ma Zaharaddini BF Suma yana ba mu gudunmawa a wajen wannan gudanar da program ɗin. Akwai kuma shi ma mai girma RO yana taimaka mana wajen yaɗa manufan mai girma shugaban ƙaramar hukuma a Fagge. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya mai buƙata. 4 plus 4 continuity Fagge, Salisu Masu again.